Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci wallafar Jamila Umar. Kawu Maude kansa na ƙasa ya ce, "Alhaji, insha Allah idan na ga Ahmad ɗin zai shaida masa." Kai tsaye Abba ya ce, "Kenan kai ma baka da labarin inda yake?" Kai kawai Kawu Maude ya gyaɗa, bai yi magana ba. Abba ma bai sake cewa komai ba. Ya mai da kansa kan filo yana ajiyar zuciya. Umma kuwa saboda haushi waje ta fita tana jin takaicin Abba a cikin ranta. Anti Najuwa ne da mijinta ke tsaye kawai basu fita ba daga cikin ɗakin. Kawu Maude bai jima ba ya yi wa Abba sallama. Bayan ya fito ne ya ga Umma a waje, yake ce mata ta raka shi ɗakin da aka kwantar da Abida, yana so ya yi mata sannu. Ba don sarranta ba ta shige gaba zuwa ɗakin. Ko da ya shiga, Abida ta samu barci, sai ya ce idan ta tashi a yi mata sannu. Zuwa anjima zai dawo da shi da kaka da kuma Anti Naja'atu. Anta Aliya ce kaɗai ta amsa masa, amma Anti Nabila da Umma ko kallo ba su ishe shi ba. Yana fita Umma ta saki tsaki a fili tana furta, "Maciya amana." Daga Anta Aliyar har Nabila dai babu wanda ya tanka ta, da ido kawai suka bi ta. Da ƙyar da siɗin goshi kaka ta yarda ta biyo Kawu Maude da Anti Naja'atu wacce ta yi abinci suka tafi da shi asibitin. Kaka dai babu baki. Duk da wulakancin da Umma da 'ya'yanta suka yi musu, abincin makin karɓa suka yi, wai sun gode suna da abinci. Abida kuma tunda suka shigo ta juya baya tana kuka, bata ƙara juyowa ba. Kaka na mata sannu bata iya amsawa ba. Saboda tsabar kunya kaka ficewa ta yi daga ɗakin, ko Abba ma bata yi wa sannu ba. Ta ce wa Kawu Maude su koma gida. Haka suka koma gida zuciyarsu babu daɗi. Har kuma a ranar Kawu Maude cikin gwada nambar Ahmad yake yi, amma yaran ɗaya ne wai tana kashe. A ɓangaren Samiha kuwa na inda ta sulale tana kuka bata iya tashi ba sai dare. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Tuni idanuwanta suka yi wani luhu-luhu da su, kanta kuwa ya fara sara mata kamar zai rabe gida biyu. Da ƙyar tashi ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi salar azahar da la'asar. Tana nan zaune aka kira salar magariba. Ta tashi ta yi, bata bar kan darduma ba sai da ta yi salar isha. Ta ɗaga hannunta sama da niyyar yin addu'a, amma kuma sai ta gagara abin da za ta roƙa wajen Ubangijin. Bayan tarin abubuwan da ta aikata, tana ganin kamar Allah ba zai karɓi addu'ar ta ba. Kawai sai ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. Ga kanta na matsanancin ciwo kamar zai tsage gida biyu, ga yunwa da ta addabi cikinta. Har wani jiri-jiri take gani, wanda da ƙyar ta iya yin wanka ma ta ɗauro alwala yadda take jin jikinta. Ƙoƙarin miƙewa take amma kuma jiri take gani, tana miƙewa jirin ya kwashe ta. Allah ya sa ta faɗa kan gado, tana ta faman numfarfashi sama-sama, sai ta ɗauki lokaci kana ta rarrafa ta miƙe ta dafa bango ta fito daga bedroom ɗin nata. Ƙarfen benen ta dogare da shi tana kwalawa ɗaya daga cikin ma'aikatan ta kira, da gudu suka fito jin kiran da Samiha take musu. Cikin halin ciwo daga labaita ta ce a haɗa mata ti kuma su soya mata dankali da ƙwai yanzu yanzu. Da sauri suka amsa mata da to, suka nufi kicin ɗin. Da sauri ita kuma ta koma cikin bedroom ɗin nata tana wani cije baki kamar mai ciwon ciki. Minti 20 yayi yawa suka hauro mata da taron soyayyen dankali da ƙwai da kuma ti ɗin da suka haɗa mata mai kauri. Tun kafin tiran ya kai ƙasa ta saka hannu ta tarbe su saboda yadda hanjin cikinta ke wani uban yamutsawa kamar ana mata wankin ciki. Da zafi-zafi take cin dankali da kwan tana haɗawa da shayi saboda daɗewar da ta yi bata ci abinci ba. Hakan ya sa babu daɗewa cikinta ya fara motsawa. Kafin ta gama miƙewa tsaye ta fara kelaya amai a wajen cikin galabaita. A nan wajen ta amayar da dukkan abin da ta ci. Kafin ta koma gefe tana mai da numfashi, sai da ta huta kana ta rarrafa ta shiga ban ɗaki ta wanke bakinta da gaban doguwar rigarta da ya ɓaci da amai. Ta fito daga bedroom ɗin tana layi, da ƙyar ta sake fitowa ta kwala wa ɗaya daga cikin ma'aikatan kira. Suna zuwa ta ce ɗaya ya haura sama ya tsaftace wajen da ta ɓata. Ɗayar kuma ta koma kicin ta dama mata koko da sauri. Cikin hanzari kowace ta tafi yin abin da aka saka ta. Nan falo Samiha ta kwanta tana mai da numfashi. Lokaci ɗaya zuciyarta da gangar jikinta suna kukan nadama da dana sanin abin da ta aikata tun farko har zuwa yau. Tana shan kokon da aka dama mata tana hawayen tausayin kanta da kuma abin da ta aikata da kuma taraddadin halin da Alhaji yake ciki. Ta samu kokon ya tsaya a cikin nata bata amayar da shi ba. Tana gama sha ta ji zufa ya rufe ta. Ta tashi ta kunna AC ta koma ta kwanta kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana mai da numfashin wahala. Ranar dai bacci sai barawo ne ya sace Samiha, wanda ya sa ta makara bata farka da wuri ba sai wajen ƙarfe 7 na safe. Haka tashi da sauri ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, jin ciwon kanta ya sauka. Ta hanzarta ta yi sallah, ta sauka ƙasa ta sami 'yan aikinta sun tsaftace ko ina, hatta da breakfast ba sun kammala. Doya kawai ta ci da miyar kwai sai ti da ta sha, shi ma saboda kada ta ƙi ci ta galabaita ne irin jiya.
Sai bayan da ta kammala ne ta koma sama ta lalubi wayarta, nan ta ga miss call ɗin Hajiya Mai Rarututu, bata bi ta kanta ba. Ta shiga lalubar lambar Alhaji, gabanta na faɗuwa, amma har ta shiga ta ƙara ringin ba a ɗaga kiran ba. Ta kira ya kai so 10 amma ba a ɗaga kiran ba. Daga baya ma sai ta ji an kashe wayar gaba ɗaya. Nan Samiha ta kife kanta bisa gado tana kuka wiwi cikin nadama da dana sani. Lokaci ɗaya kuma ta ji kamar an cire mata dukkan wani son Ahmad a cikin ranta. Lokacin da Samiha ke kiran wayar Abba, wayar na hannun Anti Najuwa. Dama tun a gidan Samiha ta ɗauki wayar ta saka a jakarta. Lokacin da ta ga kiran nata, ta yi niyyar ta ɗaga ne ta yi mata zagi na uwa na uba, sai kuma ta ga babu amfani. Gara ta je har gida ta same ta ta gaya mata komai yadda za ta fi gane yaran. Aiko kafin ta koma gida sai ta saka mai gidanta ya biya da ita State Road ɗin. Ta shiga gidan ta kuma haura sama har cikin bedroom ɗin Samiha. Ta yi mata wankan tsarki. Daga ƙarshe kuma ta ce ta tattara duka kayanta ta bar wa Abba gidansa tun kafin ma ya zo ya kore ta da kansa, kuma ta rubuta ta ajiye idan har wani abu ya samu mahaifinsu to daga ita har Ahmad ɗin wallahi sai sun je gidan yari. Nan ta fice ta bar Samiha da raunin zuciya. Fashewa ta yi da kuka kamar za ta shiɗe. Yi take yi babu mai lallashinta. Ranar ma kwana ta yi tana kuka, gaba ɗaya nadama da kuma da na sanin abin da ta aikata sun gama lulluɓe ta. Tana ma ji da ma ce tun farko bata aikata abin da ta aikata ba, da duk hakan bata faru ba. A can Zaria kuwa tun ranar da Ahmad ya isa a cikin ɗaya daga cikin hotel ɗin garin ya yada zango. Duk da ba shi da kuɗi a hannunsa, amma Allah ya taimake shi cikin wallet ɗinsa ya sako ATM ɗinsa guda biyu, da shi ya yi amfani ya cire kuɗin da yake buƙata ya kama ɗaki a cikin hotel ɗin. Yana zaune a ciki har na tsawon kwanaki 3, kuma tun da ya zo bai yarda ko harabar hall ɗin ya fita ba saboda zulumi da damuwa. Iyakarsa cikin ɗakin da ya sauka, duk abin da yake so sai dai ya yi waya kawai a kawo masa. Hatta duka sallolinsa a cikin ɗakin yake yi domin ya keɓe wani guri da yake ibadar tasa. Bai yarda ya kunna wayarsa ba ko da wasa. Duk da yana cike da zulumin wani hali Abba yake ciki, wani hali Abida ke ciki, ba shi da wannan amsa, kuma baya so ya kira wani ya tambaya domin yana da tabbacin labarin komai ya gama zaga garin Kano da kewayensa. Gaba ɗaya baya cikin walwalarsa, ya rame cikin kwanaki 3 kamar wanda ke cutar tari. Baya wani cin abinci, daga ruwan shayi sai kayan lambu, su ma ɗin ba ko da yaushe ba, ba shi da aiki sai zama yana tunani. Gefe ɗaya kuma na zuciyarsa na ji kamar idan ya ƙara ganin Samiha a rayuwarsa zai yi ta dukanta ne har sai ta mutu ta bar gidan duniya, domin ita ce musabbabin dukkan abin da ke faruwa da shi. Amma duk da haka bai yadda tauhidinsa ba da tawakkalinsa, ya yarda cewa Allah ne kaɗai mai yi kuma shi ke jarabtar bayansa da kaddara mai kyau ko mara kyau. Shi yasa lokaci ɗaya ya mai da hankalinsa ga Allah da komai nasa, kuma gare shi yake neman mafita. Duk da bai je da kowane kaya ba sai kayan jikinsa, yakan yi wanka sau 2 a rana saboda ya ji daɗin jikinsa, ba wai domin kwalliya ba ko wani dalili can na daban. Baya fatan wani abu da zai gudanar wanda zai saka shi farin ciki, alhalin ko alama baya cikin farin ciki, balle wani jin daɗi da walwala su wanzu a gangar jikinsa da fuskarsa. Abida kwana 5 ta yi kwance a gadon asibiti, ta ji sauƙi sosai, shi yasa likita ya bata sallama suka koma gida. Abba kuma yana nan sai ya ƙara jin sauƙi tukunna. Anta Aliya ta koma Kaduna tun bayan da ta yi kwanaki 3, sai dai tana zuwa tana komawa bayan kwana 1. Anti Nazifa ma kwanan ta 2 ta koma. Anti Najo da Anti Nabila ne ke ta sintiri a asibitin. Anti Adama sai dai ta waya kadai take jin lafiyar masu jiki. Tunda ita tana jego bata samu zuwa ba, amma mijinta ya zo ya duba Abba ya koma. Abida da ta koma gida, Anti Nabila tana zuwa tana kulawa da ita, tare da Umma suke kwana da ita. Da safe take zuwa asibitin wajen Abba, duk da shi ma jikin nasa yayi sauƙi sosai. Su baban Iman suna ƙoƙarin zuwa gaida Abba da jiki, amma har yanzu suna cike da mamakin rashin Ahmad a gida, kuma babu shi a ofis, wanda har sai da baban Iman ya yi wa Abba magana, shi kuma Abba ya ce ya ci gaba da kulawa da komai kafin Ahmad din ya dawo. Ya yi wata 'yar tafiya ne. Baban Iman bai yarda da maganar Abba ba, amma ya bar ta a hakan. Saboda haka Abba ya ce masa, amma a zahirin gaskiya akwai abin da ke faruwa wanda duka iyalan Abba suke son ɓoyewa. Idan tafiya Ahmad yayi, wani dalili ne zai saka Ahmad ya kashe wayarsa na tsawon kwanaki 5 babu shi ba labarinsa? Sai dai baban Iman ya bar batun a cikin ransa, gefe ɗaya kuma yana addu'ar Allah ya sa ba abin da yake hasashe ba ne ya faru. Anti Najo Umma ta baiwa wayar Abba duk da mutane na kira domin tambayar jikinsa, amma saboda hayaniya ya sa Umma ke amsa kiran. Idan kuma tana asibiti lokacin sai Abba ya amsa kiran. Ranar da Abba ya cika sati ɗaya asibiti da safe tana shirin zuwa asibitin bayan ta gama yi wa Abida faɗan yawan kukan da take yi da kuma rashin cin abinci sosai, sai ga wayar Abba da ta sanya a jakarta tana neman agaji. Ta fito da ita domin ganin kowaye, sai ta ga Alhaji Muhammad Argungu ne. Da kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗaga. Shi kuma Alhaji Muhammad Argungu maganar kasuwanci ne ya tashi, shi yasa ya kira Abba su yi magana akan wasu kaya Da yake so ya aiko masa da sunan Jega. Sai ya ji Umma ta ɗaga. Tun kafin ma su gama gaisawa, Umma ta shiga faɗin abin da ke ranta. Duk bakin cikin Samiha tare tana ji a cikin zuciyarta, sai ta sauke wa Alhaji Muhammad. Daga ƙarshe ta ce, sai ka zo ka ɗauki mara tarbiyyar yarka wacce bata gaji arziki ba, domin ba zan taɓa bari ta kashe min mijina ba kuma uban ‘'ya'yana ba. Na tabbata idan ya faɗi ya bar duniya ba ta da asara. Iya sakayya dai ta yi wa Alhaji kuma ya gode, amma insha Allahu ita ma sai ta ga ƙarshen ta. Daga haka ta katse kiran tana huci. Abida na zaune da cikinta ya turo gaba, tana kallon ta cike da wani bakin ciki, domin har gobe hoton Samiha kwance a ƙirjin Ahmad ya kasa bacewa Abida. Alhaji Muhammad da ya gama jikewa da zufa ya sauke wayar a kunne yana kallon Hajiya Mairo da ta sakar masa ido lokaci ɗaya tana faɗin, "Lafiya kuwa Alhaji?" Cike da wani irin ɓacin rai ya ce, "Ina fa lafiya, yarinyar nan ta je ta ja mana wani abun kunyar. Wai ba na ce ki kira ta ki sanar da ita cewa ta shiga hankalinta ba?" Hajiya Mairo ta ce, "Menene kuma ya faru Alhaji?" "Na kira ta mana, na mata magana." Ta faɗa cikin tsoron kada abin da Samiha take faɗi ta aiwatar da shi. Cikin faɗa Alhaji Muhammad ya ce, "Ban sani ba, kuma menene ta aikata, wallahi kanta zai koma. Yanzu na kira wayar Alhaji Bashir, matarsa ta ɗauka. Baki ji maganganun da take gaya min ba, abin babu daɗin ji wallahi. Kuma ta gaya min ma Alhajin yana kwance a asibiti ba shi da lafiya kuma saboda Samiha." Hajiya Mairo ta dafe ƙirji tana faɗin, "Subhanallahi, menene yayi zafi haka?" Wuce ta kaɗai yayi ba tare da yayi mata magana ba. Ganin haka yasa ta ɗauki wayarta ta kira layin Samiha wacce ke kwance a kan gado duk ta zabge, abin duniya sun taru sun mata yawa sosai. Wayar Hajiya Mairo ce ta shigo wayarta, ta ɗauka cikin sanyin murya. Tun kafin ta gama sallama Hajiya Mairo ta katse ta da faɗin, "Samiha, Allah ya saba abin da kika faɗa kika aikata ba." Samiha bata samu zarafin magana ba, ta fashe da matsanancin kuka. Cikin tashin hankali Hajiya Mairo ke faɗin, "Wai me ke faruwa ne? Wannan kukan naki ya ishe ni. Ki buɗe baki ki yi min bayanin abin da ya faru." Samiha na gunjin kuka ta ce, "Momi, na aikata kuskure mafi muni da girma a cikin rayuwata. Ban ɗauka abin da nake shirin aikatawa zai dawo ya dame ni ba sai yanzu. Amma wallahi na yi nadama, na tuba momi, sharrin shaiɗan ne." Ta ƙara faɗa tana kuka. Salati Hajiya Mai rakaɗai ta saki kafin ta ƙara da faɗin, "Shi kenan Samiha, kin ɓata mana suna. Yanzu abbanki ya kira wayar mijinki, uwar gidanki ta ɗauka ta ce wai kin kusa kashe shi, yana kwance a asibiti bai da lafiya." Samiha ta share ƙwalla tana faɗin, "Ban san ma kowane asibiti ba ne momi, dan Allah ku zo, dan Allah ina buƙatar ku kusa da ni." Hajiya Mairo ta sauke numfashi tana faɗin, "To shikenan, ki bar kukan haka nan, gobe insha Allahu muna nan tafi." Daga haka suka yanke kiran. Kai Hajiya Mairo ta dafe tana kiran sunan Allah kafin ta koma cikin bedroom ɗinta ta samu Alhaji Muhammad. Nan take ce masa ya kamata gobe su shirya su tafi Kano su ga me ke faruwa. Bai mata musu ba, ya ce Allah ya kai mu. Ta gaya wa Hajiya Hansa'u sai su tafi tare. Duk da Hajiya Mairo bata so haka ba, amma ba ta da yadda za ta yi tunda tana buƙatar ganin yarta. Washe gari ko da ƙarfe 10 na safe suka sauka a filin jirgin Malam Aminu Kano. Daga nan taxi suka ɗauka zuwa asibitin Malam Aminu Kano. Bayan Alhaji Muhammad ya ƙara kiran Abba, nan yake shaida masa suna tafe. Shine ya gaya masa sunan asibitin da ɗakin da yake. Sai dai Umma ta gansu kwatsam. Kuma aka yi sa'a duka yaran suna nan, hatta Anti Nazifa ta zo ita da Anti Aliya. Anti Nabila ma da Anti Najuwa suna nan. Tun daga yadda Hajiya Rabi ta yi wa Hajiya Mai rasan da zuwa ta san komai ya kwaɓe. Shi ko Alhaji Muhammad ransa ne ya ɓaci na rashin ganin Samiha a asibiti, duk da bai san abin da ya faru ba. Cikin faɗa yake kallon Abba yana faɗin, "Alhaji, ina Samiha? Na ga kowa amma ban ganta ba." Abba ya murmusa kafin ya ce, "Bata zo ba, tana gida Alhaji." Zai fara faɗa kenan Abba ya dakatar da shi da cewa, "A'a, kar ka ce komai. Dama ko baka zo ba ina son ganin ka dole. Dama zan kira ka ku zo nan domin akwai maganar da nake so na yi da kai, ko kuma na ce da ku gaba ɗaya." Ya faɗa yana kallon Umma wacce ta haɗe fuska kamar bata taɓa yin dariya ba. Jin haka yasa Alhaji Muhammad ya yi shiru, amma zuciyarsa cike da fargaba. Cikin dakiya Abba ya ce, "Najuwa, kira Samiha ki ce ta zo asibiti yanzu." Gaba ɗaya yaran nasa suka kalle shi. Bai ba su damar yin magana ba. Kafin ta motsa, Hajiya Mairo ta yi karaf ta ce, "Bari ma na kira ta da kaina Alhaji." Daga haka ta fice daga ɗakin ɗauke da wayarta tana neman layin Samiha cike da zulumi. Daidai lokacin Samiha na kwance a bedroom ɗinta ta shiga zurfin tunani. Kiran Hajiya Mai shigo wayarta. Tana dubawa ta ga Hajiya Mai ke kiranta. Ai da sauri ta ɗauka ta kara a kunnenta. Tana faɗin, "Momi, kun iso ne?" Daga can ɓangaren Hajiya Mai ta ce, "Eh, mun iso, muna asibitin Malam Aminu Kano. Ki shirya yanzu ki zo ki same mu." Ta ce, "Okay, to shikenan momi, gani nan zuwa." Ta faɗa tana katse kiran. Ita ma Hajiya Mairo tana katse wayar ta juya ta koma cikin ɗakin.
Bayan ta koma ne sai ga likita ya shigo, ya ce duk su fita su ba su waje zai duba shi. Bayan ya gama duba shi ne ya kalle shi cikin kulawa ya ce, Alhaji, ina ga fa za mu baka sallama ka tafi gida, saboda na ga alamu jikin naka da akwai sauƙi sosai. Ya ce, to alhamdulillahi, babu komai likita, na gode. Ya ce, na ga babu wata matsala ne, sai dai akwai wasu shawarwari da zan baka. Ka daina yawan tunani kuma ka daina kai kanka duk inda ka san zai bata maka rai, saboda ka kare lafiyarka. Alhaji ya ce, to insha Allahu likita, zan kiyaye. Ya ce, Allah ya kara maka lafiya. Abba ya amsa da amin. Kafin likitan ya juya ya fice daga ɗakin. Yana fita su Umma suka dawo cikin ɗakin, yana kallon su ya ce, alhamdulillah, yanzu likita ya ce zai sallame ni. Sai mu tarkata duka mu je gida sai a yi maganar da za a yi. Kun ga dama bai kamata a yi magana a asibiti ba. Dama abin da yasa nake so a yi saboda kada lokaci ya ƙure ne, ban san ko zan tashi ko ba zan tashi ba. Da sauri Alhaji Muhammad ya ɗago yana faɗin, haba Alhaji, ya kake wannan maganar? Ya yi murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba. Suna cikin haka ne likita ya shigo riƙe da takardar sallama a hannunsa da wacce ya rubuto masa magungunan da za su siya. Nan Anti Najuwa ta karɓa ta fita, ta je ta biya bil da sauran abubuwa, sannan ta je pharmacy ta siyo magungunan da aka rubuta ta dawo. Bayan ta dawo ne suka harhaɗa kayayyakin su suka fito. Mota biyu suka yi, direban da ya kawo sa'an ta Aliya shine ya ɗauki su Umma, sannan shi kuma wancan ɗaya motar direban gidansu ya ɗauki Alhaji Bashir da Alhaji Muhammad da Hajiya Mero da Hajiya Hansa'u ya kawo su gida. Ita kuma Umma ita da 'ya'yanta. Sai dai su Abida suka gansu kwatsam sun dawo. Kasancewar Abida ita ma lokacin ta ji sauƙi sosai, amma ba ta yawan magana, ta zama shiru-shiru, yanzu kwata-kwata ba ta son hayaniya. Duk ta rame ta lalace, ta fita hayyacinta saboda tunanin abin da ya faru. Hoton abin da ya faru ya kasa ɓace mata a cikin zuciyarta. Bayan sun dawo gida, Abba ya zauna a falo ya ce kowa ya zo ya zauna. Abida ta matso gabansa ta dukar da kai cikin sanyin da ya zama ɗabi'arta a yanzu. Ta ce, Abba, ya jikin? Ya ce, da sauƙi Abida, ya naki jikin? Ta ce, ni ma na ji sauƙi sosai Abba. Yana kallon ta ne cike da tsantsar tausayinta ya ce, Abida, kin rame, dan Allah ki rage tunani a cikin zuciyarki, kin ji ko? Ko kina so ni ma ciwon da ya kama ni ne ya kama ki? Kin ga kina da tsohon ciki, ki kula da kanki kuma ki kula da abin da yake cikin ki. Insha Allahu Ahmad zai dawo gare ki. Ta dago kai tana tsiyayar da hawaye ta ce, Abba, ni ba zan koma gidan Ahmad ba. Da sauri ya ce, kul, kar ki furta wannan maganar. Kin koma gidan Ahmad ma kin gama. Me Ahmad din yayi miki da ba za ki koma gidansa ba eh? Ta yi shiru kawai tana hawaye. Daidai lokacin kuma sai ga Samiha ta kira Hajiya Mero tana sanar mata cewa ga ta a asibitin. Ta ce ta manta bata gaya mata ba, an sallama Alhajin, ta wuto gidan Hajiya Rabi da ke gadon kaya. Gaban Samiha ne ya faɗi cike da tsoro ta ce, Momi, menene ya faru? Ta ce, karki damu, sai kin zo. Kawai ta katse wayar. A sanyaye Samiha ta maida wayar cikin jakarta ta shiga motar ta ta fice daga asibitin. Zuciyarta na tsananta bugawa kamar za ta faso kirjinta. A nan falon gidan Hajiya Rabi kuwa Alhaji Bashir ne ya ce ba za a yi magana ba har sai idan Samiha ta iso. Hajiya Rabi ta ɗago kai tana dubansa ta ce, haba Alhaji, baka duba irin halin da kake ciki ne? Ka manta dokokin likita a kanka, shine zaka so ƙara wa kanka wata damuwar? Ai ya kamata kowace magana ne kawai ka barta, idan ka samu lafiya sai ai. Iyaka dai takardar saki ne ka bar wa iyayenta ajiya mana. Ai ba sai ka zauna ka tara su kana musu wani bayani ba. Ya ce, haba Rabi, me yasa kike haka ne? Ni da ke na gaya miki cewa takardar saki zan bata? Ta dai kalle shi kawai amma bata yi magana ba. Ya ce, ya kamata idan mutum ya girma to ya san ya girma. Still dai bata ƙara yin magana ba, ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa. A can asibiti kuwa Samiha na fita babu daɗewa kaka da kawu Maude suka iso domin duba jikin Alhajin Suma. Suna shiga ciki aka sanar da su cewa ai an sallama Alhajin har sun tafi gida. Nan suka nufi gidan da nufin su je can su gaishe shi. A ɓangaren Samiha kuwa gabaki ɗaya ta ƙosa ta ga ta iso gidan, amma gani take yi kamar an ƙara wa unguwar nisa. Ga zuciyarta sai dokawa take yi, gaba ɗaya fargaba da tsoro sun cika mata zuciya. Ko da ta isa gidan sai ta tsinci kanta da kasa shiga ciki, ta tsaya a waje saboda tsabar kunya, dan bata san da wani ido za ta kalli 'ya'yansa ba. Sai can dai ta yi ta maza ta shiga. Ta ƙarasa ƙofar falon da sallama. Tana yin sallama kowa ya waigo yana kallonta. Gaba ɗaya ta rame, idanuwanta duk sun kumbura. Daga ganin ta kasan ba ta cin abinci, duk ta yi wani zuru-zuru da ita. Ta tsaya cika bakin ƙofar ta kasa shiga. Daidai lokacin da suka haɗa ido da Alhaji, ta ji wani irin kunya da nadama sun kama ta a lokaci ɗaya. Sai kawai ta sunkuyar da kanta. Umma da 'ya'yanta kuwa kowa kau da kansa yayi. Abida kuwa tana ganin ta wani bakin ciki da kishi ne suka tarnake ta. Ji take yi zuciyarta tana ta farfasa. Alhaji Muhammad ya dago kai yana hararta cike da haushinta ya ce, "Me kika wani tsayawa mutane daga bakin ƙofa? Bana son shashanci. Ba za ki karaso ba?" Abba ya dago kai yana murmushin ƙarfin hali ya ce, "Gimbiya, ki karaso ciki mana. Ai bai kamata ki tsaya daga waje ba." Bata dago ta kalle shi ba, a hankali ta karaso kusa da Hajiya Mairo ta zauna. Tana ƙara dukar da kai ta gaishe da Abba da jiki ya ce, Ai jiki yayi sauƙi. Suna cikin haka sai ga su kaka da kawo Maude sun iso. Suna shigowa suka ga jama'a cike da falon. Kaka ta buɗe baki cike da mamaki. A ranta kuwa cewa take, to taron uwar me kuma suke yi na ga wannan dandazon? Na suka ƙarasa cikin falon suka zauna, aka shiga gaggaisawa. Bayan sun yi wa Alhaji Bashir ya jiki, ya amsa musu cike da fara'a kafin ya ɗaura da faɗin, yauwa Allah na gode maka da zuwan Maude. Dama ko baka zo ba yanzu nake ƙoƙarin na kira ka a waya saboda zan so a yi komai a gaban ku. Ku zauna kaka. Kaka ta ce to Allah dai ya sa lafiya. Ya ce insha Allahu kaka, lafiya kalau. Jin muryar kaka ya sa Hajiya Mairo ta dago kai da sauri tana faɗin kaka. Cike da mamaki kaka ta kalle ta ita ma ta ce na'am Hajiya Mairo. Ta ce dama kina nan a raye? Ta ce tabbas kuwa Allah na nan da ni Hajiya Mairo. Kaka ta faɗa cikin matsanancin mamaki. Tun daga lokacin jikin Hajiya Mairo da na Alhaji Muhammad yayi sanyi likis. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rayuwar